Barkanku da zuwa Arewa Network. A wannan bidiyon insha Allahu za na fara game da classes ɗin nan, to za na gaya muku da yanayin abin da dai za mu fara aiki. Tunda so nake daga nan zuwa ranar Monday haka, sai insha Allahu sai mu fara yin tutorial. Yanzu dai abin da muke buƙata, ba da website za mu yi aiki ba, za mu yi aiki da Sketchware ne, za mu yi aiki da ita wajen haɗa app ɗin namu. Daga sannan in mun gama da ita kuma za mu shiga mu nemo haka website masu kyau su ma sai mu yi aiki a kansu. Dama na ce muku a waya za mu yi, ba wai na coding ba ne ba. Ok, bari mu shiga cikinta. Kamar yadda kuke gani, wannan ce Sketchware ɗin, zan ajiye muku ita cikin group ɗin, in ya so kowa sai ya installing ɗinta. To amma dai wannan pro version ne, zan sa muku har haka normal version, duba da wasu waɗanda wayarsu ba ta da version sosai sai su yi trying da shi. Idan app ɗin ya buɗe a wayarka to, idan kuma bai buɗe ba to sai ka iya kallon bidiyon kawai, za ka iya kalla kuma ka nutsu ka fahimci abin da ake, abin da ba ka gane ba sai ka yi tambaya. Daga sannan a haka haka har za mu zo kan mai sauƙin. Ok, yanzu dai kamar yadda kuke gani, wannan ita ce Sketchware. To kamar yanzu wannan ɗan project da nake yi ne a cikinta, ga shi nan ina creating ɗin haka like YouTube app da waye da waye. Ok, kamar yadda kuke gani, kuna install ɗinta ta buɗe muku waje kamar haka. To abin da za ku fara yi, ba tutorial ɗin za mu fara yi ba nan, misali za ka sa, za mu ɗan muku yanayin yadda take da waye da waye, kuma sai lokacin da za mu fara tutorial ɗin Allah da za mu nuna muku abin da za mu yi creating a cikinta, kuma sai mu yi muku tutorial a kan shi insha Allah. To yanzu kamar yadda kuke gani, nan za ka yi creating ɗin app ne, ga nan wajen nan farko za ka sa mai logo kamar yadda kuke gani. Bari mu je mu ɗauko logon mu. Ok, kamar yadda kuke gani, ga shi nan mun ɗauko logon mu, sai kuma nan aka ce "Enter the application name", shine nan sai ka sa duk yanayin abin da kake so. Ni dai ga shi nan na sa Arewa Network. Ok, sai ga shi nan advanced setting ɗin nan shine wanda za ka yi choosing ɗin colour. To abin da za ka fara yi a nan, sai ka taɓa alamar colour ɗin nan. To kamar yadda kuke gani, nan su ne tsarin kalolin da waye da waye, duk kun gan su nan, ga black ga white. To wane colour kake so ka sa? Kamar yadda kuke gani, za ka yi choosing ɗin colour da waye da waye, to kalar ba za ta hau ba, dole sai ka yi rubuta ta. Kamar yanzu wane colour? Ga red, to ga code ɗinta za ku gan shi, ga shi nan a nan wajen. Bari na ɗan sa muku arrow ku gani. Ga ta, kun gan su? To duk wani code da ka ɗauka a nan, to shine zai baka colour ɗin da kake buƙata, sai ka yi adding ɗin shi. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu ba red ba, bari na nemo mai ɗan sauƙi. Bari na ɗauko black. Already na san colour ɗin black, hash sai ka sa 000. Kaga ga red ɗin nan ma, sai na ƙara zero. To ga black ya fita. To wannan shine code ɗin shi, sai ka yi adding. Ok, to yanzu colour ɗin ta yi adding kamar yadda kuke gani. To sai ka yi back, sai na yi back. Ga shi nan, sai ka zo nan sai ka yi adding ɗin black, ƙara adding ɗin black. Ga su nan duk wajen da kake so kawai sai ka yi adding ɗinsu duka. Kamar yadda kuke gani, wannan shine setting ɗin farko da zaka fara yi wa app ɗinka, ka ba shi icon, sannan sai ka ba shi suna, sannan sai ka ba shi colour, sannan sai version. Kamar yadda kuke gani, wannan shine version, za ka iya kai shi version 6 waye waye da waye. Version ɗin da ake bari shine 1.1.0, shine version ɗin da ake yawan aiki da shi. Sai ka bar shi a haka, sai ka danna alamar send. Kana gamawa sai ka danna alamar create app. Ok, kamar yadda kuke gani, ga shi nan za ku ga colour ɗin app ɗina komai yayi black, komai da komai design ɗin app ɗin. To kamar yadda kuke gani, wannan shine matakin farko. Kuma shi wannan app ɗin daɗin shi ma dai ba dole sai da data yake aiki ba, za ka iya kashe datar ka ka yi duk abin da kake so. Sannan ka yi running ɗin shi komai da komai, ba dole sai da data ba. Kawai shi ana buƙatar ka sauke shi, ko ba data za ka iya shiga ka yi create ɗin app ɗinka kuma ka yi testing ɗin shi cikin sauƙi. Ok, kamar yadda kuke gani, yanzu ya buɗe mana kamar haka. To kamar ga shi nan nan wajen, to shine abubuwan da ake aiki da shi a cikin app ɗin. Za ka iya dinga dragging ɗinsu daga nan sai ka kai su nan. Example, ace wannan line ɗin sai na yi dragging ɗin shi haka.
Kun ga na kawo shi nan. To wane yanayi nake so layin ya kasance, ko a tsakiya, wane part haka ya nake so ya kasance? Sai ka danna select, ka ga irin ko haka ɗan sa wani alama a haka, za ka iya barin shi haka. To ga shi nan, sai ka mu danna alamar haka, ko kuma kana so ka ba shi number. Example, bari na kai shi wannan, kamar in ce ina son ya je 50. Za ku ga gashi nan girman shi ya je 50, sannan sai tsayin shi ma ina son shi a 50. Sai ku ɗan danna, sai ku dole sai ya je kan alamar, sai ku danna alamar select. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan, sai yanayin faɗin shi da yanayin waye da waye ɗin shi, komai za ka tsaya ka saita yanayin yadda kake son app ɗin naka ya kasance. Haka za ka sa mai. Gashi nan wannan shine zai bar irin tsakiya ɗin nan ya zo ko can can tsakiya, kana son shi a can can tsakiya. Bari na kai shi 100, sai ku gan shi ya je can can tsakiya. Ok, kun gan shi a nan wajen tsakiya, kuma sai za ka iya ƙara mishi faɗi da waye da waye. Ok, wannan shine a ɗan taƙaice game da yadda ake setting ɗin wannan app. Nan za ka zo ka yi ta sa abubuwan ka ne har ya wannan. Idan suna za ka canza, za ka iya nan haka sai ka canza mishi ID name, sai ka sa sunan da kake so. Tom yanzu sai kuma akwai kuma color background kai. Shi ma za ka zo ka tsaya sai ka nemi background ɗin da kake so, sai ka yi adding ɗin color ɗinka. Za ka iya adding ɗin wata color ɗin idan wadda ka ga babu ita a nan, sai ka yi adding ɗinta. Shi kawai sunan color ɗin za ka sa. Kamar yanzu ga wannan, sai na yi adding ɗinta, kun ga babu ita amma yanzu ta fito. Sai kawai ka yi choosing ɗinta. Gashi nan za ku ga successful, app ɗin ya canza. Wannan kai abun da na yi dragging ɗin ya canza color. Ok, to idan ka adding ɗin abun da ba ka so, sai ka danne shi haka, sai ka janyo shi nan kamar wannan kwandon sharar, sai ka goge shi. Haka za ka zo ka dinga dragging ɗin abunka, kai ta ɗorawa line, gashi nan wannan na sama, wannan wancan na gefe. Kamar yadda kuke gani gashi nan. Za ka yi dragging ɗin kome kake so haka, gashi nan biyu da waye da waye. Kun gani? Kun ga yanzu gashi nan kamar ma ya ɗan fara baku alamar app da waye da waye. To abun ba wani wahala ne da shi ba, sai dai yana da wahalar shi guda ɗaya ne yadda za a yi ka gane. Gashi nan na janyo YouTube. Na yi dragging ɗinsu. Ok, kamar yadda kuke gani ga abubuwan da na ɗaɗɗauko nan na sa a cikin app ɗin na. Duk da ma dai wannan app ɗin gashi nan chat home, kamar za ka yi creating ɗin haka app na chat da waye da waye, za ka iya aiki da wasu abubuwa a nan wajen. To kamar yadda kuke gani, kun ga nan kamar dai mun yi creating ɗin app, to ba mu yi creating ɗin app ba. To yana da wasu abubuwa kamar haka. Waƴannan abubuwa. Ba suna ina element ɗin nasu, ga su nan waƴannan code ɗin. Waƴannan da kuke gani. To wannan abubuwan su ne kowanne abu sai ka sa shi a wajen shi. Idan ba ka yi wannan ba, to shi ne babban wahalar shi kenan. Sai ka nemo wannan abubuwan ka haɗa su, ka ɗauko control, ka ɗauko shi kamar yadda kuke gani, haka ake dragging ɗinsu sai a sa su suma. In ka ɗauko su, sai ka ɗauko wani haka partner shi haka, sai ka je ka zira shi a cikin wani da sauransu dai. Ok, haka shi ma tsarin wannan abin yake. To gaskiyar magana a dai wannan app ɗin, a dai haɗa app ɗin nan dai, wannan komai yafi komai wahala. Saboda dole sai ka san yanayin yadda tsarin sa yake da waye da waye. Ok, shi ne. Bari na yi dragging ɗin shi na mai da su, sai ka ɗauko wani. Kuma kowanne akwai tsarin shi. In ka sa wani a wajen, za ta baka wrong code, ba za ta maka, ba zai maka running ba. To shi ne yanayin yadda tsarin shi yake. Dole waƴannan abubuwan za ka saisaita su kamar yadda kuke gani. Kowanne sai ka saisaita shi. Kowanne a cikin ƴan ɗan uwansa kuma zai ba da ma'ana. To kamar yadda kuke gani, wannan shi ne abin da zai wahalar da mutane gaskiya. Dan da ace dragging ɗin abu za ka yi kawai ka ɗora, in ka gama kawai ka yi save, shi kenan ka gama. Shi kenan. To wannan saita abubuwan shine zai ɗan wahalar da mutane. To amma ba matsala, in Allah ya yarda za mu dinga ɗaukan abun kaɗan kaɗan haka, sai mu dinga ganin yanayin yadda mutane suke fuskantar shi. Ok, bari muyi back. To kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan na gaya muku abun da na yi. To duk wannan zan goge su, dama example na yi muku. Zan goge YouTube ɗin nan da na ɗauko. Ko me za ka iya ɗaukowa sai ka goge ka sake haɗa sabon app. To za na goggoge su. Ok, kamar yadda kuke gani, Gasu nan ina ɗauko komai da komai na goggoge su. To, abin da za ka taɓa gashi nan main.xml ɗin nan shine yanayin yadda za ka ga tsarin yadda abin naka yake. Kamar yanzu alal misali, bari na yi muku example. Kun ga nan gashi an ce ga network, ga service, ga waye, ga waye. Gashi nan top bar ɗin nan da waye da waye. To, ba ka son ka gan su alal misali, sai ka danna haka wajen nan, sai ka danne nan side ɗin inda kuka ga na danna. Bari in dawo na nuna muku. Gashi nan, nan wajen za ku taɓa. Sai ka taɓa wajen. Kana taɓa wajen, gashi nan ya buɗe maka waje kamar haka. To, nan shine wanda za ka zo ka saita app ɗinka kamar yanayin, bari ku gani. Bari na cire tick ɗin nan. Kun ga bana son wannan ɗayan alamar top bar ɗin nan ta fito, na cire ta. Kuma in bana son haka, bari ku ga, kaga bana son irin saman nan ya dinga fitowa kamar nan. Kamar nan wajen haka da waye da waye, to kamar su haka. To, yanzu kun gani ga yanayin yadda yake, bari na mai da shi. To, za mu iya mai da shi, za kuma ka iya sa wani ko irin scrolling haka ka janyo gefen haka app ɗinka, za ka ga wasu abubuwa da ake shirya a wajen. To, gashi nan za ka iya saita su ta naka. Sannan za ka iya ɗan adding ɗin haka abu, ɗan plus ɗin abu shi ma wanda za ka ɗan sa mai ɗan wani icon da za ka ɗan danna shi sai ya kai ka cikin wani waje. Kamar yadda yake a WhatsApp da waye da waye. To, kun gani yanayi za ka iya saita shi ta nan komai da komai. Sannan gashi nan, nan ma za ka zo ka saita wajen da wayar za ta yi rotate da waye da waye da sauransu. To dai mu bari mu bar su a haka, a haka za mu bar su. Kamar yadda kake gani, kana gama saisaita abubuwan nan sai ka taɓa alamar save. To, kana taɓa alamar save successful, shi kenan ya maka save. Idan kana yin project, to kawai kuma kamar yadda kuke gani yanzu, tunda dai haɗawa muke, to muna so mu gama mu ɗan muna dole za mu yi saving ɗin, za ka yi saving ɗin project ɗinka saboda wannan. Za ka taɓa alamar wajen nan sai ka danna alamar save. To, kuna gani yayi saving, ko da ace ka fita ka dawo, za ka dawo ka ci gaba da yin project ɗinka normal normal, ba ka da wani matsala. Ok, to ina tunanin wannan shine duk yawanci wasu ƴan abubuwa da game da wannan dai, tunda na farko ne gashi nan mun gaya muku. To wannan shine. To yanzu abubuwan dai da ake buƙata a wannan dama already na gaya muku. Za ku iya running ɗin shi, sannan nan wajen shine wajen library, za ka yi view ɗin, za ka saita abubuwa da wannan duk za mu zo kansu. Duk abubuwa ne masu zaman kansu in sha Allah. Ok, bari na Ok, kamar yadda kuke gani wannan shine dai a ɗan taƙaice game da abubuwan. Sai mu in Allah ya yarda lokacin da za mu fara tutorial ɗin sai ka kalli abubuwan nan. To, a cikin wannan ɗan bayanin da na yi, abin da ba gane ba sai ka yi min tambaya. Za mu buɗe group ɗin in sha Allah. Gashi nan dai yanayin yadda app ɗin yake da komai da komai. Idan za ka yi testing ɗin shi sai ka danna alamar run ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ko ba ka da data zai yi maka aiki. Duk da ma dai na gaya muku yanzu ban creating ɗin wani komai ba. Bari in install. Bari ya buɗe ku gani testing ɗin app ɗin. Tunda already na gaya muku yanzu fa mun yi creating ɗin app, to sai mu danna alamar open. Allow. Ok, kamar yadda kuke gani wannan shine app ɗin da muka buɗe da waye da waye da muka create. Ok, wannan shine game da ɗan taƙaitaccen abu game da wannan tutorial ɗin da za mu fara. Ok, mun gode.